Barka da zuwa wannan tasha mai albarka. Idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.
Farin ciki da ke, damuwa samu ba ta a raina.
A yau labarin da muke tafi da shi shine na shahararren 'yan wasan kwaikwayon nan na Hausa a da, wata Rahama Sadau.
In manta ki mafarkai.
Yawan kalubalen da Rahama Sadau take fuskanta akan wannan sarƙa ta kafa da take sawa.
Tanadi na dan ke ɗaya nake yi, na daidaita akan tsarin.
Ya cacece kuce da yawa wanda Rahama Sadau ta kasa jurewa ta fara zage-zagen al'umma a cikin social media. Kuma ta ɗauki alwashin cewa duk wanda ya ƙara mata magana akan sarƙarta ta kafa, har gobe sai ta zage shi, ko yanzu ko gobe.
Ka kau da kai ka ra'ayi mana.
Domin kallon hotunan abubuwan da suke faruwa, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode, a sha kallo lafiya.
Ba za na manta duka halacci ba, ban ga amfani ba, so ya rikita ni,